Dokar da za a dinga fille kan waɗanda aka kama su da ƙwaya, ko wata doka mai tsanani, ko da ba wannan ba, wacce za ta hana ko ta rage. Ka duba dai Saudiya, suna fille kan masu shiga da ƙwaya, amma kullum ko a wannan hajin sai da aka kama wasu suna yunƙurin shiga da ƙwaya zuwa ƙasar Saudiya. Allah ya sauke. To wannan dokoki masu tsauri za su hukunta masu safarar miyagun ƙwayoyi da masu lalata tarbiyyar matasa ta hanyar ba su ƙwaya suna sha. Sannan na 10, gudanar da shari'a mai tsauri. Idan an kama mutum yana sai da ƙwaya ko yana sarrafa ƙwaya ko yana ba wa matasa kayan maye, ko a makarantu ne ko a unguwanni ne, to kada shari'a, wato a yi masa shari'a mai tsanani, kuma ka a jinkirta, a yi masa a yanke hukunci, kuma sana a yanke hukuncin a zartar da abin da alƙali ya ce a yi masa. Duk irin hukuncin da aka ga ya dace wanda zai tsoratar da mutane, ya tsawatar da su, ya kuma firgitar da su, ya kuma hana su, ya dakatar da su daga aikata wannan laifi, to ya kamata a yi nazari, a ba ƙwararru su duba waɗannan dokoki su dace da addini da al'ada da zamantakewar jama'a, wanda za su zama dalilin wato watsewar wannan abu. Shawara ta 11, wato fito da wasanni da nishaɗin gina rayuwa. Shi ɗan adam ba a gina shi kawai ta sallah ba, shi yasa sallah ma aka sa mata lokaci a za la'asar, magariba, isha, asuba. A tsakanin lokacin sallar nan akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin wanka, akwai lokacin karatu, akwai lokacin hutu. To dole a samar da wasu cibiyoyi na wasanni da nishaɗi waɗanda za su ɗauke hankalin matasa in sun dawo daga makaranta ko sun dawo daga gurin sana'a, ya zama kuma mai sha'awar jido, mai sha'awar kokawa, mai sha'awar wato abin nan ƙwallon bal, mai sha'awar kowane wasa wanda zai ɗauke musu hankali su daina tunanin ko su zauna suna tunanin wato lissafin dokin rano. To a ƙarfafa irin waɗannan cibiyoyi da za su ba su dama su dinga yin sana'o'i ko kuma suna yin nishaɗi wanda bai saɓa shari'a ba ko bai saɓa wa al'adunmu masu kyau ba. Sannan kuma ƙarfafa ƙungiyoyin matasa, matasa da suke kafa ƙungiyoyi na sana'a ko na wayar da kai ko na association na taimako ko dai wani abu da aka ga matasa sun fito suna son su ba da gudunmawa akan irin waɗannan ayyukan, ko su ce za su wayarwa da 'yan uwansu matasa kai akan illar rashin sana'a ko illar shaye-shaye ko illar ƙwacen waya ko iccen zama ba karatu ba sana'a ba aikin yi. To gwamnati ta ƙarfafa irin waɗannan matasa, a ƙarfafa musu gwiwa, a ba su dama su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi, kuma a dinga ba su dama suna shirya quiz da wasanni waɗanda suke za su ja hankalin matasa su zama sun shagala da wani abin da zai ɗauke musu hankali. Na 13, ƙirƙirar cibiyoyin nishaɗi, a samar da cibiyoyin nishaɗi da karatu masu tsafta da lafiya domin ɗauke hankalin matasa daga miyagun ƙwayoyi. Ƙasashe da dama sukan yi irin wannan, ko a ce zauren educational village, ko a ce wanda kowa zai je ya nuna fasaharsa da ƙwarewarsa da abin da ya iya, a bashi dama ya ƙirƙira ya kawo, ko kuma irin gurare haka da za a zo domin a tattauna, a jira ayyukan mutane, a ba su shawarwari. To duk wannan yana cikin abin da ya kamata a kiyaye. Sannan na 14, bayar da magani da taimako ga matasan da suka faɗa cikin shaye-shaye, a samar da wuraren jinya da ake kira rehabilitation center. Waɗannan gurare na wato cibiyoyin jinya da kuma shawarwari ga waɗanda suka faɗa cikin yanayi, to wannan ya kamata a ce kowace local government ma akwai irin wannan, amma ba za a iya samun na zone zone ba, a ce kowace local government a ba da dama ga ciyaman ya kafa wato rehabilitation center wanda an tattaro matasan nan. Da can akwai gidajen mari. Wannan gidajen mari duk da an samu kurakurai a yadda ake gudanar da su wanda ya jawo gwamnati ta ce a je a rufe su, to amma gaskiya an duba janibin amfanin su, ba a duba wato janibin cutarwarsu ba ko kuma kurakuransu ba, to za a iya gyara kurakuran a ci gaba da waɗannan makarantu, domin gaskiya sun taimaka wajen garkame matasa da kafa musu mari a kafa da hana su zirga-zirga zuwa guraren da za su je su yi shaye-shaye ko abin da ya kama da haka. Amma watsa waɗannan makarantu da ake ga sun danna 'yancin ɗan adam, aka hana yin su gaba ɗaya ko aka kore su ko aka dakatar da su, to kuma wannan sai ya ƙara zuzuta wato yaɗuwar a masu shaye-shaye da masu sai da kayan mayen, wanda dama duk mafi yawansu ainihin matasa ne. Na 15, inganta tsaro da kawar da shaye-shayen matasa. Wato inganta tsaro da kawar da shaye-shayen matasa ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, ya haɗa da iyaye, malamai, shugabanni, al'umma baki ɗaya. Da haka a samar da group na haɗin kai wanda kowa abin nan ba wanda zai ce dai ba abu ne mara kyau ba, kowa ya yarda cewa shaye-shaye mummuna abu ne, hana shi kuma kyakkyawan aiki ne. Umarni da kyakkyawan aiki ne A hana mutane shaye-shaye. Hani da mummuna ne a hana mutane shaye-shaye. To kaga ashe kenan ya kamata al'umma gaba ɗaya ta haɗa kai, iyaye su bada haɗin kai, malamai su, 'yan siyasa su bada haɗin kai. Kuma dama waɗanda suka fi kawo cikas a cikin wannan al'amari su ne 'yan siyasa. Domin mafi yawan yaran da suke shaye-shaye yaran 'yan siyasa ne. Shi yasa da an kama wani, sai wani ya amfani da mukaminsa ko kujerarsa ya je ya fito da su ko ya hana hukunta saboda yaransa ne. Wannan gaskiya wannan abin yana cikin abin da 'yan siyasa suke kawo cikas, kasancewa mafi yawan yaran nan da suke shaye-shaye wato 'yan jam'iyyarsu ne, ko ba sa so a faɗa ko ba sa son a ce an yi laifi. Su kuma suna can sun je sun tura 'ya'yansu makarantu, amma 'ya'yan talakawa an zo an ba su ƙwaya, an jefa su cikin wannan mummunan yanayi. Wannan yana cikin abin da yake zama abin tir da abin Allah wadai na irin halin da matasa suka samu kansu a ciki na wannan yanayi. To sai ɓangare na biyu shine rashin aikin yi. Rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ke fuskantar matasa a ƙasashen duniya, musamman Afirka da kuma ƙasarmu Najeriya. Wannan matsala tana haddasa tarin illoli kamar su talauci, aikata laifuka, shaye-shaye, zaman banza da ƙuntata ci gaban tattalin arziki. Saboda haka ya zama wajibi a fitar da hanyoyin magance wannan matsala domin inganta rayuwar matasa da ƙasa baki ɗaya. Dalilin